Ya ta matso shi sai gudan yake ce mai kana kai.
Gaskiya muna da ƙarancin wutan NEPA, musamman irin wannan lokacin wuta ta karanta. Dole idan muna da buƙatar mu cika ma mutanen mu alƙawulla, sai mun yi amfani da janareto, duk da saƙon janareton bai isa kamar na wutan NEPA ɗin. To mu ba ma iya cewa wani abu a madadin haka ba, amma dai gaskiya daga lokacin da watan azumi ya zo, lokacin da mu muke da buƙatar wutan NEPA, masu irin sana'armu da sauransu suke da buƙatar wutan NEPA, a daidai wannan lokacin ne muka samu ƙarancinta sosai, wanda haka ya sa aikinmu bai tafiya, bai gudu, kuma muna shan wahala sosan gaske. Na sosai sosai, saboda tsaikon da ake samu na rashin wutan NEPAn zai kawo tsaiko na janareto. Janareto yana da buƙatar ya wa'insu 'yan awoyi ne yana aiki. Bai kamata a ce da shi ake dogaro na tsawon yini ba, tun daga fitowar rana har faɗuwar ta kana aiki da janareto. Dole akwai lalacewar shi, akwai yi mai juye, akwai wa'insu abubuwa. Sana ma kai in ta kai ta kawo, akwai mashinan ma janareton ba zai iya ɗauka ba in ba wutan NEPA ba. To gaskiya mutane sai su yi teloli uzuri na dangane da haka, saboda teloli da yawa na san za su karya alƙawulan da ba su haka cikin ransu ba, sakamakon rashin wutan NEPA ne ya jaza musu haka. Saboda wani bai da ƙarfin da kila zai dinga sayan man na kowane lokaci, ko kuma janareton shi ba babba ba ne ba da zai iya ɗaukar gwagwarmayar da zai iya cika mutane alƙawari da sauransu, kuma ga aikin ya riga ya cunkushe, babu yanda mutum ya iya. To muna fatan a dubi wannan al'amari da idon basira, a kawo mu ɗauki da kuma agaji, a tabbatar mu da wutan NEPA aƙalla ba aksar ba, a ce ko da waɗansu awoyi ne masu tsoka muna samu da za mu dinga gudanar da ayyuka da ita wannan wutan NEPA, tunda tana taimakawa.